شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu girma, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Yau gashi mun raba 15 ga watan Ramadan, a kwana a tashi. Ya Allah ka samu dace.
Amin.
Allah mana muwafaqa. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina 1443, wanda ya yi daidai da watan huɗu 16 gare shi miladin Isa ɗan Maryam in ya inganta 2022. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya ma rayuwarmu albarka. Allah, muna roƙonka ka samu cikin bayanka waɗanda suka dace da duk abin da ake samu a cikin wannan wata. Allah, ka yi muna muwafaƙa da samun dare na Lailatul Qadr. Allah, muna roƙonka ka sa da mu za kai ƙarshen wannan wata na Ramadan. Ya Allah, ka sanya ma rayuwarmu albarka, ka shirya mana zuri'a. Jiya karatun mun tsaya ne a cikin suratul Tur, kamar da malam yayi bayani. Mun tsaya a ƙarƙashin ayan nan inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa inna kunna min qablu nad'u. ‘Yan aljanna ne ke magana, suna cewa mu a can gidan duniya dama mun kasance muna kiran Allah subhanahu wata'ala. Mala ya ce nan nad'uhu yana ɗaukan ma'ana guda biyu, ko dai ɗauki addu'a, shine du'a'u mas'ala, muna roƙon Allah, muna kiransa, muna roƙonsa, ko kuma ya ɗauki cewa du'a'u ibada, ya zama sallah, azumi, zakka, duk addu'a ce ta ibada. An fahimci wannan ko? Duka wanda ka ɗauka duk dare ne. Inna kunna min qablu nad'u, mu a can gidan duniya mun kasance muna bauta ma Allah, muna masa sallah, muna masa azumi, muna zakka, muna kaza, muna kaza don shi. Ko kuma inna kunna min qablu nad'u, mun kasance a can gidan duniya ba mu roƙon kowa, ba mu kiran kowa sai Allah subhanahu wata'ala. To shine ya ce yashmalu du'a da ibada, yana ƙunsuwar addu'a ta ibada kas salati was sadaqati was siyam, kamar sallah, kamar sadaqa, kamar azumi, wal hajji, kamar hajji, wa birrul walidain, da yamma iyaye guda biyu da'a, wasilatul arham, da sadar da zumunta. Malaci kullu hadha du'a, duk wannan addu'a ce. Da ita addu'a tana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko a ce ibada ko kuma ita du'a mas'ala ɗin. Yace wa in kana huwa ibada, ya ce duk da cewa duka wa'annan ibada ne, falau sa'alta da'i, da zaka tambaye mai roƙon Allah yana roƙonsa, lima ta'budullah, don me kake bauta ma Allah? Walau sa'alta al'abid limadha ta'budullah, da zaka tambaye mai roƙo ko kuma mai bauta don me yake bauta ma Allah, laqala arju rahmata wa akhafu azaba, da ya ce ina ƙaunar rahama Allah ne kuma ina tsoron azaba Allah, shi yasa nake bauta masa. Duk wani wanda ke bauta ma Allah ba dan kuma yake bauta ma Allah ba sai dan ƙaunar rahamarsa da kuma tsoron azabarsa.
Yad'unahu yani yakhafuna azaba wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdhura. Suna roƙo, suna bauta ma Allah, yarjuna rahmata, suna ƙaunar rahmatai, wa yakhafuna azaba, suna jin tsoron azabarsa. Inna azaba rabbika kana mahdhura. Lalle azaba Ubangiji ka abun tsoro ce. Lalle azaba Allah abun tsoro ce. Duk wanda ya san azaba Allah, to lalle ya san dole ji tsoronta, dan ba sauƙi. To shine ya ce li'annahum, ya ce fatakunu hadhihi al-ibada bi ma'ana ad-du'a, sai da wannan ibada ta zama matsayin addu'a, bi ma'ana ta addu'a. Kadhalika nad'uhu du'a mas'ala, muna roƙon Allah, wato muna kiransa irin kira na mai roƙo, muna roƙonsa mu ce ya Allah kai mana kaza, ya Allah gafarta mana, ya Allah kai mana arziki, ya Allah kai mana rahama, ya Allah ka ba mu lafiya, ya Allah kai kaza, Allah ka ba mu ƴaƴa, Allah ga sunan dai duka roƙo ne. La yas'aluna ghayra Allah, ba su roƙon kowa in ba Allah ba. Wala yalja'una illa ila Allah, ba su koma zuwa ga kowa sai zuwa ga Allah. Li'annahum ya'lamuna, domin su sun san cewa annahum muftaqiruna ilai, su masu buƙatuwa ne, su talakawa ne zuwa ga Allah, suna nema zuwa ga Allah. Wa annahu huwal qadiru ala kulli shay, kuma suna da yakinin cewa Allah shi mai iko ne akan komai. Duk abin da kake ganin bai yiwa, to yana yiwa wajen Allah. Ko menene kuwa Allah yana iya yin sa, mai sauƙi ne a wajensa. Innahu huwal barru rahim, shi Allah shine albar. Abin da ake ce ma albarru alwasi', mai faɗi, mai faɗi, mai yalwa, yalwa mai al-ihsan, alwasi'u al-ihsan, mai yalwa kyautatawa. Kyauta Allah da baiwa ce tana da faɗin gaske. Sannan rahama ce, ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai. Saboda albarru yana dokan ma'anan mai yalwa ta rahama, mai yalwa ta fadla, mai yalwa ta ainihin kyautatawa. Malati wa min zalika albariya lil makan al khali, albariya lil makan al khali min al abniya. Yace kamar daga cikin wannan ne kalmar barru ake cewa ai wani ya fita barra, ya je barra, yana can daji kenan. Ana ce ma bar wato inda ba komai, wuri mai faɗi. Da ka fita daji sai a ce ai hunaka wa fulanu kharaja ila albar, ya fita can waje, albar inda ba kowa. To saboda faɗin wannan sai ake ce mai bar. To shi kuma Allah an ka ce mai albarru, mai faɗin rahama, mai faɗin kyauta, mai faɗin tausayawa, mai faɗin farla, ga sunan dai ababe da Allah subhanahu wataala ya tanada ga bayansa. Ar-rahim, ar-rahim ay dhur rahmatil wasi'a al-baligha, ma'abuci rahama mai wacce ke kai matuƙa. Ar-rahim bi ma'ana dhur rahmatil baligha, rahama Allah, tausayin Allah ya kai matuƙa, shine ar-rahim. Malati fal ma'ana yarhamu biha man yasha min ibadihi, Allah rahama ce ta kai matuƙa, yana yin rahama ce ga wanda ya so daga cikin bayansa. Wa fi hadhihi al-ayat, malati a cikin wannan ayoyi da aka karanta, bayanu na'imi ahli janna, an yi bayanin ni'imomi da aka yi ma 'yan aljanna. Wa fiha aidan, a cikin wannan ayoyi kuma akwai anna Allah azza wa jal lamma zakara azab ahli an-nar zakara na'im ahli janna. Da ya fara ba mu labarin azabar da ya tanada ga 'yan wuta wanda suka karyata manzanni, wanda suka kabi Allah da manzo, sai kuma ya gaya muna ni'imomi da ya tanada ga wanda suka yi biyayya, su ne 'yan aljanna. Yace li'anna hadha al-Qur'an al-karima mathani tuthanna fihi al-ma'ani, domin shi alqur'ani mathani ne, ana maimaita wato ma'anoni a cikin sa. Idza dhukira fihi alkhair dhukira fihi ash-shar, duk an ka ambaci alkhairi to sai an faɗi sharri. Wa idza dhukira fihi na'im almuttaqin, wa idza dhukira fihi na'im almuttaqin dhukira fihi jahimul kafirin. Idan ka ambaci ni'imomi na masu tsoron Allah, to kuma za a zo ambaci wato azaba ta jahim ta wanda suka saba ma Allah suka kafirce. Wa hakaza, haka al'amari yake kasancewa, hatta yakuna qari'ul qur'ani bayna al-khawfi war raja, har sai shi mai karanta alqur'ani ya zama wato akan ababe guda biyu, tsoro da ƙauna. In ka ji Allah ya kama faɗin azaba, sai ka ga dahiya ba mai tsira, ka ce kai, anya ko ana tsira? To da ya zo ya faɗi aljanna kuma ya faɗi ni'imomin da annabi, sai ga to akwai sauƙi a shi.
To shi yasa ko da shi ana son kaza khawfan wa tama'an, kana tsoro kuma kana raja'i, kana tsoro kaka zan cikin wanda Allah zai sa cikin wata, kuma kana raja'i ka Allah bai sa da wata ni, saboda ina ƙauna tai, ina kaza, ina kaza, kuma na san tausayi gare. Wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi, shi wai in an ce alƙiyama wa zai mana hisabi? Sai ya ce Allah zai. Ya ce to ya ku mun tsira, in dai Allah zai, to mun tsira, dan ba wanda ya tausayi ne. An fahimta ko? Kaga raja'i kenan. Sai da ya tambaya Annabi ce an ce shin ba dai wani zai yi ba, kowa wa zai yi da hisabi? Ya ce a Allah zai yi da kai ne. Ce da kai ne shi zai yi. Ce to ai ku mun tsira, dan ba wanda ya tausayi ne.
Tabbas.
An fahimta ko? To shi ne ma zai ce wa in qara ayatin na'im, duk sanda mutum yana karanta alqur'ani, in ya karanta ayoyi na ni'ima, raja, to zai yi ƙauna, zai ga lalle akwai mafita. Wa in qara ayatul azabi khafa, in ko karanta ayoyi na azaba sai ya ji tsoro. Fa ya'budu Allah, wannan tsoron sai sa ya tashi ya mai da himma ya bauta ma Allah subhanahu wataala. Bi hadha wa hadha, da wannan da wannan injimana, ko wani yana da amfanin sa, ko wani yana da ranar sa. In ka ji tsoro sai ga kai bayan tashin iyakai na, in ka ji rahama ga ta nan kuma sai ka ji cewa ai lalle akwai haske. Wa ya ce nas Allah ta'ala, muna roƙon Allah an yaj'alana min ahli jannati najina min ad-darakat. Yace muna roƙon Allah ya sa mu cikin mutanen aljannonin da Allah ya faɗa masu tsira daga wannan azaba din. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Malam, sai a karanta mana ayoyin gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Na'am.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون. قل تربصوا فإني معكم من المتربصين. أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون؟ أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون. فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون؟ أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين. أم له البنات ولكم البنون؟ أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون؟
Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون؟ أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Na'am.
أم لهم إله غير الله؟ سبحان الله أما يشركون.
Barakallahu fikum. Wannan ayoyi ba mu da ajama ba, duk da Laraba sun ta musu da hankali. Jubair dan Mut'im da ya je Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayoyi, ya ce ka da qalbi yatir. Bai musulunta ba lokacin. Yace da ji wannan ayoyin, ya ji ayoyi ne mulzima, sai da ji zuciya ta kamar za ta hita. Am an ka jero guda 12, am kaza, am kaza, am kaza, kuma kowane gaskiya ce kan tagariyarta, kuma ga an jero su jere. Wannan duk yana nuna ijaz na alqur'ani. Yau da wani zai tsara larabci ne ciro ga am am sai ka ta wace, amma da ke Allah tsara abu ne ga suna am kaza, am kaza, kuma jere cikin sauƙi, kowace da hikima da ilzami, ba da za ka yi ba wanda ka kai tun kuɗi cikin am ɗin da an ka faɗi. Duk am ɗin da Allah ya tambaya ba wanda mutum ya yi shi kuma bai iya yi dai. Sai Allah ya jero su abu 12, shin ko kaza, shin ko kaza, shin ku ne kaza, shin ku ne kaza, shin ku, duk su'ali ne na tawbihi, abin da ba ku iyawa ne. To shine Wato saboda sun husata Allah, sun dubi ma'aiki ne, masoyi ne, sun ce mai mahaukaci. To shine Allah sai jiro daga tambayoyin, ya ce fa zakir. Wannan magana ce aka da annabi, wanda kuma ake ma magana an shahe shi, shine mutane na wannan lokacin, wanda ya shahe kuma hannun yanzu. Yace fa zakir, ya kai Muhammad, kai tunatarwa, kai wa'azi gawa ga wayanda aka aiko ka zuwa gare su, su ne aljannu da mutane. Kuma ka sani, fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Game da ni'imar da Allah ya mata alqur'ani, kai ba boka ba ne, kuma kai ba mahaukaci ba ne. Kun ga da jin magana ka san wato Allah bai ji daɗin wannan magana da sun kai ba. To shine ya ce mala ya ce al-khitab lin nabi sallallahu alaihi wasallam, magana annabi ne ake yi ma. Wal mudhakkaru mahdhufun, wanda ake muwazi an shafe shi. Wa taqdiru, abinda abun kaddara a nan, wa dhakkirin nasa, dhakkirin nasa, kai mutane wa'azi. Aw in shi ita faqul, ko kuma in ka ga dama ka ce dhakkir man arsalta ilaihim, dhakkir man ursilta ilaihim, ka tunatar da waɗanda aka aiko ka zuwa gare su, min aljinni wal ins, daga aljannu da mutane. Fama anta bi ni'mati rabbik bikahinin wala majnun. Malati hadha nafyun, wannan korewa ne, limadda'ahu almukaththibin, ga abunda makaryata sun ka kirkira suka yi iddi'ai da ƙarya. Almukaththibuna lirrasul sallallahu alaihi wasallam, limadda'ahu almukaththibuna lirrasul sallallahu alaihi wasallam, ga wayanda suke masu ƙaryatawa ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, bi annahu kahin aw majnun, suka ce boka ne ko mahaukaci. Sai Allah ya ce fa dhakkir fama anta bi ni'mati rabbik, ni'imar da Allah ya ma ta saukan maka da alqur'ani ko saukan maka da wahayi, lasta bi kahin, kai ba boka ba ne, wala majnun, kun ba mahaukaci ba ne. Malace me ake ce ma boka? Yace alkahin, abinda ake ce ma boka in baka sani baka sani, huwa alladhi yukhbiru anil ghaibiyat fil mustaqbal, duk wanda ka je ya faɗa ma abin zai faru nan gaba, to boka ne. Babu wanda ya san wannan in ba Allah ba. Duk wanda zai ce ma kaza za a yi, ai yanzu siyasa da za a yi, wani shi zai riƙa mukamin kaza, wani shi zai riƙa kaza, to wallahi wannan ya ta musulunci. In ma yana sallah to ta banza ce kai, kai ma in ka yadda ka hita ko hita tare. Duk wanda zai gama abin zai faru nan gaba, babu wanda ya san wannan sai Allah. To shi ake ce mun boka. Mala ce wa kanatil kahanatu fil jahiliya mashhura, ga jahiliya kafin zuwan musulunci bokanci abu ne shahararre, ya shahara ga Laraba bokanci. Yakunu lil insani ri'iyyu min aljinn, sai ya zan mutum yana da wani aljani da yake hulɗa da shi. An fahimta ko? Yashabuhu wa yakhdumu, wani aljani yana nan tare da shi, ya kama abokinsa ne, shike mai hidima. Summa yas'alu aljinniya ila sama, wannan aljani sai ya zan ya hau zuwa sama. Kusa mun ce aljannu ba irin mu ba ne, aljani dari na iya wani hawa har su kai ga sama. Wannan aljani idan hau zuwa sama, yastami'u ma yuqalu fis sama, sai ya sauraro abin da ake faɗa a can sama. Wa yanzilu bihi alal kahin, sai ya sauko da wannan abin zuwa ga wato wannan aljani, da zuwa ga wannan boka din. Dama Allah ya ga mana wa anna kunna lamasna sama, wa anna kunna, wa anna lamma, wa amma lamma miya ne
وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع.
Lamasna sama da ita take so ba kunna na kawai.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba.
ملئت حرسا.
Su aljanu ke faɗin wannan lamasna samaa. Kuma wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al'ana yajid lahu shihaban rasada. Aiki ne na aljannu, wani ya hau, wani ya hau, aljani hiye da 100 sai sun ga can sama su yi sata ji. Wani waje Allah ce illa man istaraqa as-sam'a fa atba'ahu shihabun mubin. Wannan abin da muke ganin wata kamar wuta ta yi wula, ai su ne ake halbakewa, su reje wasu, kakkare wasu, halaka wasu, daga nan sun mutu shikenan. Wajen wani ƙoƙarin su jibi ake faɗa a can sama. An fahimta ko? Domin shi Allah subhanahu wataala kullun cikin sha'ani, kullun cikin umarni yake bawa ga mala'iku, kullun cikin sha'ani yake. Wani te kai kaza, wani te kai kaza. To wannan abu umarnin da Allah ke shi suke zuwa su saurari su bi an ka ce Sai su faɗa boka su ga abin da shi kuma boka an faɗa mai guda sai ya ƙara 100 na ƙarya. Kai kuma wanda ka je waje ne, in kai guda ya zan gaskiya shikenan ka yadda. Da ka guda ya zan gaskiya shikenan, kila gudan da ya faɗi har abada bai kuma faɗin na gaskiya, duk sauran ƙarya ce, ya sace ka da wannan guda da ƙarya. Bal ma kila kai da ka tai waje ne ba kai faɗa ba, wani ne aka gama, shi ma ba shi aka gama, wani ne ya gama, sai a samu wajen mutum 100 wanda ga guda ɗayan kai gaskiya shikenan duk kun da kun halaka. An fance da abun yake ko? To shi ne ma ya ce fa idza waqa ma sami'ahu min as-sama'i, idan ya wato abin da ya jo daga sama ya zo, sara aziman fi qaumi, sai idan ya zan babban abu a cikin jama'a ce, li'annahu akhbar an shay'in mustaqbal, ya ba labarin abin da za a yi nan gafa waqa, kuma abin ya faru. To fa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam lamma jaa bil wahyi, yayin da ya zo da wahayi, raddahu al mushrikuna wa kadzabu, saboda shi ma a yana ba labarin abin da aka yi ne, kuma su ma bokaye shi suke faɗi, sai suka ce to wanga kai boka ne, wa kadzabu, suka ƙaryata shi. Ka kenan wannan ya nuna cewa ko su da musu da bokancin ba, dan ce mai annabi suka yi boka ai ba yabo ne sun kai ba, ba su ne abin kware ba ne, sun ce mai boka nan suka gare ko ga jahiliyar bokancin ba abin kware ba ne, an san cuwa-cuwa ce, zarga ce. Wa qalu inna ma ja'a bi Muhammadu min al-kahana, sun ce kai wanga abu da Muhammadu ya zo da shi yana cikin bokanci, suka ce da kansu yana cikin bokanci, li'anna al-kuhana yukhbiruna an shay'i fayaqa, dan mu ba mu san wanda ke ba labarin abu wanda zai faru nan gaba kuma ya faru ba sai bokaye. Wa li'anna al-kuhana aidan, haka nan su kuma bokaye ya tuna bi kalamin masju'in yushbihu al-Qur'an, suna zuwa da magana kamar saja'i. Abin da ake ce masaja'i, a zo da kalma ga ta jere a ga la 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 ko ha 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 misali, duk abu iri guda ga ya taho ƙarshe an ƙara ƙarshe, kamar kafiya ba kafiya ba, magana ce wadda ta zo ga ta mai kama da juna, shi ake ce masaja. To shi ne ya ce wal qur'anu ya ayatu mufassalat, shi kuma alqur'ani ayoyi ne rarrabe suke. A tabi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya zo da shi. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في كلام حمل ابن النابغة، saboda wannan ne annabi ya ce a cikin magana kalam magana ta Haml an-Nabiga alladhi qala, wanda ya ce ya Rasulullah, kayfa ughram, kayfa aghrimu man la sharib, kayfa aghrimu man la shariba wala akal wala nataqa wala istahal, fa mithlu dhalika yatal. Wato nan wurin ya saji ce wanda yayi wala akal wala nataq wala istahal fa mithlu dhalika yatal, kaga lamun ne ya kawo guda uku, ya ce kaifa aghrimu man la shariba wala akal wala nataqa wala istahal fa mithlu dhalika yatal. To wannan shi asaji. Sai annabi ya ce fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce inna ma huwa min ikhwanil kuhan, wannan dan uwan bokaye ne dan suke magana irin wannan, su yi magana kamar ta saddabaru, kaji an jero ta magana haka kamar ba magana, kamar zaurance ne da ake ga Hausa, mutum ya jero maganganu haka ga gansu ga su dai kuma yaren dai ne, amma an yi su da wani kalan magana, zaurance kenan. To wannan maganganu ne irin na bokaye. Saboda mai annabi ya ce mai haka da min ajli saj'ihi alladhi saja, saboda wannan saj'in da yayi ya ce wala akal wala istahal wa mithlu dhalika yatal. An fahimta ko? Fahum yaqulun, su suna cewa inna Muhammadar rasulullah kahin, Muhammad shi ma boka ne. Fa nafa Allahu dhalika, sai Allah ya kore wannan, ya tabbatar masa Muhammad cewa ba boka ba ne. Thumma qalu innahu majnun, sun ce kai ai mahaukaci dai ne. Saboda me suka ce mahaukaci? Ya ci ma la yu'raf, yana ba da abin da ba wanda san shi, ai ba wani ka ba da abin da ba a sani ba sai mahaukaci. Fa kadzabahum Allah, sai Allah ya karanta su baki da fa qala, sai Allah ya ce fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Game da wannan ni'ima da yamma ta alqur'ani, shi Ubangijinka kai ba buka ba ne kuma kai ba mahaukaci ba ne. Malati hadhihi jumla manfiya, wannan jumla ce ta korewa da an ce fama anta, an wanda adatu nafiyin, ya ce mu'akkadatun bil ba, kuma an ƙarfafa ta da ba alba'u za'ida i'raban, wada ba'un ce ta ƙari ga i'rabi al-mufida ma'ana, wadda tana da wata ma'ana. Wa asluha, aslin maganat, fama anta bi ni'mati rabbika kahinan wala majnuna, kai game da ni'imar da Ubangiji yamma kai ba boka ba ne kuma ba mahaukaci ba ne. Lakin ziratul ba'u, wannan ba'u da aka ce bikahinin an ƙara ta ne li tawkiran linnafi bikahin, fama anta bi ni'mati rabbika bikahin, So da an kai bi din an ƙara taukiri ne, ƙara kai lalle ba boka ba ne, kuma lalle kai ba mahaukaci ba ne. Mun ci wannan ko? Sai Allah ya ci gaba da fara tambayoyi. Yace am yaquluna sha'ir. Am din da ta zo a nan wurin ma'anarta bal, bal kuma sai a ƙara alhamza. Ka bar wannan magana. Ayaquluna sha'irun, yanzu su suna cewa shi mawaki ne. Shine ma lace am hadhi tusamma inda al-mu'ribina munqati'a. Malaman al-i'rabi suna ce wata wato am munqati'a, ba muttasila bace, yani la atiba, ba am ce ta atiba, ba an atafinta ba ne ga wannan magana, a'a daban take, ita munfasila ce. Li'anna am ta'ati atifa wa ta'ati munqati'a. Malati am tana zuwa wato atifa kamar muttasila kenan, kuma tana zuwa munfasila munqati'a. Fa huna munqati'a, nan daban take. Am din da Allah ya ce da magana ce daban. Wa taqdiru bal ayaquluna sha'ir, ka bar wannan magana, su yanzu suna cewa mahaukaci ne. Malati wal istifham lit tawbih, wannan istifhamin da Allah ya waga tambayar da Allah ya yi ta tozartarwa ce, ta kunyatarwa ce, wal inkaru alaihim, da kuma musu gare su. Suna cewa gaba wannan magana, yanzu wasu suna cewa mawaki ne, to wane ne an mawaki? Sai malai ya ce ash-sha'iru huwa alladhi ati bi kalamin muqaffa. Mawaki shi ke zuwa da magana mai kafiya, zai ƙarisa da kafiya. In ya fara da lamun zai wa da la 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 la, inda mimun ne dun ma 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 zaka ji, in ya wance ya ita ake ce makafiya. Wa yatadammanu shi'ru ahyanan hikma, hukman ko hikaman, wato wani lokaci za ga waƙen nasa yana ɗauke da wasu hikimomi. Wali hadha jaa fil hadith, saboda wannan ne ya zo a cikin hadisi annabi ce inna min al bayani la sihra, lalle cikin bayani akwai sihiri. Wani in ya tsara magana ko bai da gaskiya sai haka gaskiya gare saboda sihirin magana. Wa inna min ash-shi'ri la hikma, ya ce kuma waƙa lalle akwai hikima a cikin ta. Waƙa baiwa ce, Allah na zaɓen wanda ya bayata. Wani in yanke shi za a yi bai tsara ma bai ci ko guda, kamar ni ne mai magana. Wani kuma za a ga kowace yanzu zaman gana mai yana ya waƙe shi baki ɗaya, yana iya waƙe shi baki ɗaya nan take. Imamu Shatibi rahmatullahi alaihi, shaharar malamin na ƙirawoyin Alƙur'ani, Allah ya hore mai waƙi, waƙa ya iya ta. Tamhid na Ibnu Abdul Barr, mujalladi wajen nawa ne, waƙe shi baki ɗaya. Har ya za ana gyaran gashi kuma bai taɓa gani ba duniya shi. Imamu Shatibi bai taɓa gani ba, wani da ama an haife shi makahu, bai taɓa ganin wani duniya take ba. Amma sai ga ana gyaran rubutun masu gani da haddatai, sai a zo a karanta nan sai ce a'a a daidai ba ai a diba wurin nan dai, sai a ce kaza, ce a'a kaza dai ne, sai a ce lalle haka ne. Ko da aka ɗauko asalin sosai a ga lalle da ya ce na haka yake. An ban da ko wanga Sahih Bukhari na Imam Bukhari lahiya lau yake zube shi da kai. Ai an zo ga majalisi ana karatu ne, kai da gashi ga hannunka sai ya kanta sai ce a diba da kyau da diba, ce kaza, ce a kaza dai ne, sai ce na kawai da gani haka yake. Bai taɓa gani ba, amma an karanta mai ya ɗauki wani kasan kwamfuta. Shi yasa har ya kai littafai yana ma waƙe su, saboda sauƙin da Allah ya mai na waƙa ɗin, ya ƙware, yana da malaka ta lugha. Duk da kalma take da nauyi sai ya mulmula ta, ya dunkula da kasan mai laka na mulmula laka ya yi tukunya ko kaza ko to shi ya kake mulmula kalmar Larabci kuma ya je wata ta faɗa daidai. Imamu Shatibi kenan. To kaga akwai hikima ga waƙa. So da yawa karatu zai wahala, ya an samu wanda ya adda basira ta waƙa sai ya waƙe muku shi cikin lokaci ba sai ku gane. Wata nan muna jami'a ko wani darasi da ake cewa tarihul mamlaka, yana da wahala ga ɗalibai saboda tarihin kawo daular Saudiya ne da Sarki Abdulaziz ya yi, muƙarrar ne cikin karatu. To duka tarihi ne sai a ce ai lokaci kaza an je jari'a an yi kaza, shekara kaza da kaza, shekara kaza, duk kawai sai ka haji tarihi. To sai da an zo ma ga jaraba sai ka rikici, sai a kawo ma ababen a ce kaza wace shekara an kai shi, kaza an yi kaza lokaci ka wace shekara ce, ko a ce shekara kaza kaza ka miya faru a wannan shekarar. To in ba Allah ma ƙarfin ƙwaƙwalwa ka riƙe shekarun ba, to abin na da wahala. Sai zan ɗalibai da yawa to an samu matsala. To akwai wani ɗalibi ɗan Murtaniya ana ce Muhammadu, Allah ji kanshi, an ce ya rasu, Muhammadu Munir Al-Ansari, yana da basira. Sai ce ai wanga abu sauƙi ga ce ni waƙe shi na yi. Karatu ne wanda mujalladi muzakkira ce babba, amma cikin takarda huɗu. Yace ai duk abin da malamin ne faɗi kun gan shi na wurin. Ya mai da shi baiti 36 waƙe. Sai aka ce to Allah to ka taimake mu na gaba sai ka waƙe ce shi shikenan.
Ai ko na gaba sai ya waƙe, kowa sai da ya samu wanda bai samu da yawa, wanda ya samu 45 cikin 50. Kusan duk mafi wani ɗalibai da muke tare su kusa da kowa ce, saboda albarka wannan waƙen da ya yi, ya waƙe shi kenan. Sai ka ga abin da za ka ga ya waƙe da baitin kawai za ka kawo wa. Da an faɗi matsalar sai ka kawo baiti, sai ka ce a to shi ke kaza ne a shi kenan. Amma na kaza ƙwaƙwalwarka sai ka yi ta wahala. To kaga hikimar waƙa kenan, abin da adda wahala sai ta sauƙaƙa shi. Shi yasa annabi ya ce wa inna min ash-shi'ri la hikima, lalle waƙa tana da hikima. Allah ya sa mu gane.
Amin.
To shine ya ce wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wa inna min ash-shi'ri la hikma fa yaquluna muhammadun sha'ir. Sai sun ce ai shi Muhammadu ku ƙyale shi, ba kowa ba ne face mawaki ne. Kuma na tarabbasu bihi raibal manun, muna jiran wato ababen da ke faruwa na zamani su faru gare. Me ke faruwa na zamani? Yau da gobe. Yau da gobe kun ga bata bar komai ba. Dole da mutum ya kai duk matsayin da ya kai, yau da gobe za ta gama da shi. In kuɗi gare ka, yau da gobe za ta gama da kai. In ilimi gare ka, yau da gobe za ta gama da kai. In iko gare ka, kana ɗanga kana da har dama, ko mulkin ka ba na tenuwa ba ne, to yau da gobe dai sai an ga ƙarshen ka. Sun ka ce ko ƙyale shi kawai, ai yau da gobe zai kai, za a kai ƙarshen. Shine na tarabbasu bi raibal manun. Wasu malamai suka ce a'a, na tarabbasu bi raibal manun mutuwa, ai dole da ya mutu, kamar yadda mawaka na kahine sun ka mutu. Ina su Nabiga, ina su Zuhair ibn Abi Salma, ina su wa, ina su wa, duk sun tahi. Shi ma tahiya zai, ko ƙyale shi ga mawaƙi waƙe ne. Shine na tarabbasu bihi raibal manun fa yahliku kama halaka shu'ara min qabli wala yakun lahu athar. Sai nan sai a manta da shi, da ya ce waƙa ce wata ta yatta. Fanzuru al-iyad billah kaifa yataraqabuna mautar rasul. Malace kadibo, Allah tsare mu, ya suke wato jiran mutuwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna hadha sha'iru min jinsi shu'ara, suna cewa wannan mawaki ne cikin jinsin mawaka. Ya haliku wa yantahi amra, zai halaka al'amarin sa ya kare. Qawluhu raibal manun, ya ce cewa da Allah ya raibal manun, innal manuna huwa ad-dahr, abin da ake ce manun shine zamani. Wa qila innal manuna huwa al-maut, wasu ma suka ce a wanda ake ce manun inji wasu malamai shine mutuwa. Wa huma mutalazimani, malace duka dai abubuwa ne guda biyu wanda ba su rabuwa da juna. Zamani da mutuwa duk tare suke, duk tare abubuwa ne guda biyu. Ko dai zamani ya kai ƙarshen ko mutuwa ta kai ƙarshen ka. In zamani ya kai ƙarshen ka, mutuwa ce za ta kai ƙarshen ka. In mutuwa ta kai ƙarshen ka, to zamani ne. An banci wannan ko? Wal muradu bi zalika hawadith ad-dahr al-muhlika al-mubida. Abinda da yake nufi da nan shine wato yau da gobe na zamani masu halakarwa su halakar da mutum shikenan. Qul, sai an ce to ka ba su ansa. Ga ansa sunan. Qul tarabbasu, kace a cikin amsar za ka ba su ku yi ta jira. Wal amru huna lit tahdid, wannan wato tahdidi ne, ƙalubale ne Allah ya masu. Tarabbasu bi hadha sha'ir raibal manun, ku jira wato zuwan zamani ya kai ƙarshen wannan shi mawaƙin da kuke cewa. Wanzuru, ku yi dibo gani, hal ya mutu, zai mutu, wata mutu da'awatu, kuma da'awa ta mutu, aw annakum antum tamutuna wa tamutuna mu'aradatukum, ko dai ku za ku mutuwa, wata mutu mu'aradatukum, mu'arada ku ita ma ta mutu. Dole ku sai a biyu, ko dan shi bai mutu din ba, da'awa ta bata mutu ba, ku ku mutu, ko mu'arada da kuka yi kuna jayaya da shi ta mutu. Dan da kwanta shi kenan magana ta kare, Allah zai ƙara haska gaskiya ta shiga zukata. Fa inni ma'akum minal mutarabbisin, kaga musu ni din ga ina tare da ku, in zan jira tare da ku. Yani fa ana muntazirun aidan, ni ma ina jira. Antadhiru antum, intadhiru antum wa ana antadhir. Ku mu ku yi ku jira, ku yi jiran tsammani, ni ma zan yi jiran tsammani kamar da kuke jiran tsammani. Liman takunu al-aqiba, da ƙarshe za a ga wa zai nasara da ni da ku. Wa sarat al-aqiba walillahi alhamd lirrasul sallallahu alaihi wasallam. Yace sai ku zama ƙarshe na ƙwarai, nasara ta zama ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ci gaba da cewa am ta'muruhum, ya ce ka bar wannan magana. Ta'muruhum ahlamuhum, shin koko dai ƙwaƙwalwarsu ce ke umurtar su da wannan, ƙwaƙwalwarsu ce ke ba su wannan wahayi cewa annabi mahaukaci ne ko boka ne? Abinda an sa balla ta'muru maqulun bi hadha, hankalinsu ba shi ya ce su yi haka ba, hankalinsu ba zai ce haka nan ba. Wa kathirun minhum ya'lamu anna muhammadar rasul, dan hankalinsu mafi yawa daga cikin sun san Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, mafi yawa daga cikin su ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san annabi kamar sun ga san ƴaƴansu. Kayan a aiko shi ma suna fara ce mai Muhammadul Amin, suna fara ce mai amintacce. Kayan ya zai ya ce shi annabi ne, duk abin da ya faɗi sun yarda.
Duk abin da ya faɗa sun yarda, duk abin da an ka ce daga wuri ne an ka ce aka ji wannan abu, sun yarda da abu. Kaga su kan sun san gaskiya ne, hankalinsu bai zaba da wannan ba. To shine Allah ya ce lakin ghalabatumul kibriya fa ankaru wa kadzabu, wato girman kai ne ya rinjaye su, sun kai musu gaskiya kuma su haƙaryata. Sai Allah ya ce amhum qaumun tagun, ka ba wannan magana, su mutane ne kawai masu ƙetare iyaka, masu zalunci, masu wuce gona da iri. Tagun, masu wuce gona da iri. Sai Allah ce inna lamma taghal ma, lokacin da ruwa sun kai danga, lokacin annabi Nuhu kenan, ruwa sun yi danga, sun wuce gona da iri, sun ɗaukaka, sun hita daga al'adarsu. To daga nan aka samu mutum shi ma ya ɗagawa, ya wuce gona da iri kenan. To shine Allah ya ce masu hum qaumun tagun, mutane ne masu wuce gona da iri. Sai Allah ya ci gaba da tambaya, ya ce am yaquluna taqawwala, ka bar wannan magana, shin suna cewa wai kago shi yayi ƙarya da shi? Sun ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kago alqur'ani ne, kago shi kai. Wasu ma sun ce a akwai wani mutum shi ya ka wada mai. Wala qad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar, sun ce wani mutum ne a can, mutumin Yaman, wuri ne yaka zuwa, wannan mutumin boka ne mai fasaha, yana da dabarbaru na magana. To can Muhammad ke zuwa yana kan Qur'ani, yana zuwa na ga mana haka suke cewa. Allah ce bal la yu'minun, kai su dai ba su dai imani ba ne kawai. Dan da sun yi imani la'aman, da sun yi imani da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da su gasganta shi. Sun san cewa alqur'ani gaskiya ne, sun san cewa bai yiwa ya kago shi. Dan da kagowa ne, me yasa su ba su kago ba? Ai shi mutum ne irin su, ya suke mutum shi ma mutum ne, su ma su kago mana. La'anna kalam Allah, don magana Allah, la yushbihu kalam, ba magana da ke kama da ita. Thumma tahaddahum faqal, sai Allah ya fara kalubalanta. Mun san alqur'ani da Allah ya saukar da shi ga Larabawa, su ba su da wani abun godogo kamar da na sha faɗa, kamar iya faɗi. Su ru'asa'u ne na balaga. An bayyana ko umara'ul fasaha, in dai fasaha ce babu kan balarabe. To sai ga alqur'ani ya zo. To da aka zo da alqur'ani yanzu sun ƙi karɓa, sun ƙi cewa daga wurin Allah yake. To sai Allah ya fara ƙalubalanta da ya nuna ijaz na alqur'ani. Dan kowane manzo da cikin manzannin Allah ana aiko shi da mu'jiza, wadda wannan mu'jiza tana da sharuɗa, tana da sharuɗa. Ba a ambaton mu'jiza mu'jiza sai ta zama da cikin sharuɗanta tana sharuɗa guda huɗu. Daga cikin sharuɗan nan guda huɗu, an ya tahadda biha ar-rasul al-mursal bi hadhihi al-mu'jiza, yazan yayi ƙalubale, yayi kalubalanta da ita. Shi yasa wasu malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jiza ce al-kubra shine alqur'ani, dan sauran mu'jiza duk da la'ilun nubuwa ne, alama ce ta annabta ce, bai yi ƙalubale da su ba. An fahimta ko? Sannan suke zuwa su sai ayi kaza, ya ce ayi wannan kaza, shi bai kalubalance su da wannan ba. Abin da ya kalubalance su shine alqur'ani. Alqur'ani yayi tahaddi, yayi ƙalubale akan matakai guda uku, mataki uku. Qur'ani kuma duk ya gaya mana. Da gaske wannan matakin shine nan Allah ya faɗi, ya ce falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Mataki na farko da Allah ya fara kalubalantar Laraba da Alqur'ani, cewa su zo da irin Alqur'ani, su zo da irinsa. Su hakasa. Allah ce qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Ka gaya masu da a ce ka an aiko ka ne zuwa ga mutane da aljannu, to a ce aljannu gaba ɗaya duk yawansu, yawan aljannu ya lunka lunkin balunki, ya lunka mutane so trillion nawa, suna da yawa. Aljannu ka kai mamakin aljannun garin Gusau kawai suna iya yawan mutanen Najeriya baki ɗaya, suna da yawan gaske, saboda su ba irin mu ba ne, jikinsu ba irin namu ba ne. Khuliqu min nar. Kana samun dan qurbana wuri, kana samun ka samu bokiti, ka samu akwai aljani 100 ciki, aljani 100 cikin bokiti guda, suna da yawa. To gaba ɗaya su haɗu su aljannu ɗin ji Allah, mutane su ma su haɗu baki ɗaya, ala an yi atu bi mithli hadha alquran. Yanzu haɗuwar su ta taimaka ma juna ce.
Mutane za su taimaka ma aljannu, aljannu za su taimaka ma mutane. Akan wani taimako a zo da alqur'ani. A zo yanzu a yi mitin da aljannu da mutane. Aljannu su ce to mu yanzu muku alƙawarin za mu kawo muku Fatiha irinta. Mutane su ce to mu za mu kawo Bakara. Aljannu su ce za mu kawo Ali Imrana, mutane su ce za mu kawo Nisa'i, har akai ƙarshen Qur'ani. Allah ce la ya'tuna bi mithlihi, wallahi ba su izara irin alqur'ani. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashen su zai taimaka ma sashe ne. Kun ga wannan shi a mataki na farko da alqur'ani ya bi wajen nuna ijaz ne. Yanzu Larabawa su adda ƙwarewa, su adda kaza, to ga Muhammad mai gaskiya ya zo da alqur'ani, sun ce ba gaskiya ba ne, ya ce to shikenan, tunda kun ce ba gaskiya ba ne, ku zo da iri ne mu gani. In dai kun ce ba daga wurin Allah yake ba, to ku zo da iri ne mu gani. Da Allah bai fi sauƙi ba? Duk duniya ta haɗu a ce a zo da irin ku muku abin da kuke ji da shi kenan magana. Su aka kama dubaru ba ansa. Sai Allah ya ce to shikenan, bari a rage farashi. Yanzu ba Qur'anin za ku zo shi gaba ɗaya ba. Am yaquluna iftara, shin yanzu suna ce ma kago shi kai? To shikenan, a tahi kagowar kai. Falyatu bi ashri suwarin mislihi muftarayat. Tunda kai kago shi kai ko, to yanzu Allah ya ce na ba ku dama, kuma ku kago surori guda 10 kacal. Alamtar zuwa nasi ai sun yi 10 ko? Ba su ma kai alamtar zuwa nasi ba. Ku kago guda 10 muftarayat na kagen, tunda shi kago yayi mun sallama kago, to kuma ku kago mun ba ku dama. Kuma wad'u man istata'tum, ku roki, ku kira duk wanda za ku kira taimaka muku wajen taimakawa kawo 10 ɗin nan, min dunillah, inda ba Allah ba ne. Mun ba ku dama. Sai Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah. In ba su baka ansa ba ya kai Muhammad, ya ku musulmai na duniya, in wayannan larabawan da suke da yaran su ne suka kasu kawo surori guda 10, suka kasu kawo ansa akan wannan magana, to fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah. Lalle ku tabbatar da cewa Qur'ani an saka da shin da ilimin Allah, kuma ku tabbatar da Allah ilaha illahu, ba abu mutar gaskiya sai Allah. Shin ba ku sallama ku musulunta? Amma ina, babu kunnuwa ga wanda ake kira. Su haka sa. Sai Allah ya ce to yanzu bari a dawo ma ƙasa ƙasa baki ɗaya, sura guda, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kana akan ce za su ko shi da baka ba. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Shikenan, ko shi da baka ba. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Su haka su kawo ta. Ku zo da sura guda mahama qasurat, ko da ina ɗaya na ce ta ita aqsar sura cikin surar alqur'ani, ita an mafi kankanta sura mai aya 3, an ka ce su kawo irinta. Lara ga baki ɗan duniya fa, yanzu ku zo da irin ina tsena mai tsari irin nata da nauyin uslubi irin nata, ku kawo. So haka sa Allah ce to yanzu kai tsawa ba ku jiya, to fale atu bi hadithin mithli, ba ma sura ba, ku zo da wani hadith irin na alqur'ani.
Ba su iya.
Falyatu bi hadithin misli aka mana cikin wannan sura. So haka sa maimakon su zo da irin alqur'ani ko su yi kaza, sai sun ce kai Muhammad, abin ga ya yawa, ka fara rena mana wayo, ka fara rena mana wayo, yanzu a yato a gwaji kwanda za mu tanadi makamai, kai to mai yaƙi. Kuma wannan ita ce ɗabi'a, al'ada, suna ce ta ɗan adam. Ko yanzu mutum kuka jayayya ya ga bai iya, in yana da ƙarfi kai ma buɗe zai yi. Ko ga dama kuka da mutum ya ga yanzu ka ƙware shi bai da ansa, to in ba a yi sa'a ba, in yana ganin cin ta gare ka, sai dai ka ji bugu kawai, ya ce kawai kare na mai wayo, shi za kamar yanzu zai amfani da ƙarfi ne. To haka sun kai da su ga an tozarta su, an yi kaza, an ce fa in lam taf'alu wa lam taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara. Sun kace kai yanzu dai Muhammad ya to a gwada ƙarfi dada baban magana a bazzancan magana baki, yanzu kai to da jama'a kamar to da nama a ga wai ƙarfi. Kaga babu gaskiya. To shikenan sai alqur'ani zai yarin jayi, sai ya tabbata alqur'ani ne daga wurin Allah yake. Ba za su iya kawo koda kalma da cikin alqur'ani ba, saboda alqur'ani ba magana mutum bace, magana ce ta Allah.
Magana ce ta Allah, ba mai iya kawo irinsa. Musailamatul Kazzab ayayi attempting, ya ce shi ma da ziyarsa ana mai lukesh, yana dan CID mai zuwa wani annabi majalisa, annabi sauraro, ya ta ya ƙoƙarin haddace abin da annabi ya faɗi, ya zo ya faɗa mai, sai ya dan juya. Ina cikin gida ne mata ta ce wallahi hadha la yushbihu kalam Muhammad, ce ga magana la tushbihu kalam Muhammad, ba ta yi daidai irin maganar Muhammad ba, ka dai wani sabo. Tun da cikin gida an fara naƙadi, sai ya walwale ya ce to bari kan, sai ya koma ya faɗi wanda ce ina ai baka ji shi ga nan Muhammad ga ya ce ba, to ina ya daɗin wanga. Inna tsayina daga da aka sauka shi sai ya tashi, inna a'tainakal jamahir fasalli li rabbika wajahir inna shani'aka huwal kafir. Wa ina da ce zai yi. Suratul Fil shi ma ya tashi, alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu dhailun qasir wa khurtumun tawil. Haka ya tajero nashi, wai sai kama hada siffan giwa, tana da kaza, tana da kaza. Kuma ya yi mu Qurayshawa zambo, ya ce walakin na Qurayshan qaumun la yafqahun. Tun annabi Muhammad ba Qurayshi ne ko, to sai ya musu zambo su ma cikin wai Qur'ani ne, wai shi ma manzo ne, wahayi aka yi mai. To ina ai abin Allah na Allah ne, to ba mai iya canza shi. Allah ya sa mu gani. To shine ya ce yani idza kunta anta taqawwaltahu fa anta mithluhum bashar tatakallamu kama yatakallamun. Wato in dai kai kago shi kai, ai kai ma mutum ne irin su, kana magana kamar da suke magana, wa takhdu kama yakhdun, kana yin khuduba kana kamar da suke yi, wa taqulu kama yaqulun, kana cewa kamar da suke cewa. Fa idza kunta mutaqawwilan lah, in ha kago shi kai wa huwa min indika, daga wurinka ne, to fa la bi hadithin mithli, su ma su faɗi irin wannan din. Li'anna al-bashara yumkinu an yati bi kalamin yushbihu kalam al-bashar al-akhar, domin mutum idan wani ya magana yana zuwa ya irin ta shi ma. Duk sanda wani ya zo ya magana za ka zuwa ka yi irin ta, a ce ai ku ta kama da maganar wani, to su ma su yi haka nan din. Fa idza kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam taqawwala falyatu mithla, in dai har Muhammad kago shi yayi, to su ma zo da irin sa mana. Falyatu allamu huna al-amr, wannan lamu ta falyatu lamu ce ta umurni. Wal maqsud bi tahaddi wa ta'jiz, abun nuhi da ita wato tahaddi, kalubalanta, wa ta'jiz da gajiyawa. In kanu sadiqin, in dai har su masu gaskiya ne. Malati wa hadha ghayatan fi tahaddi, wannan kai matuƙa kenan wajen kalubalanta. Fa ajizu, sai ga ko sun kasa. Wa mastata'u, basu iya ba, an yatu bi hadithin mithli, su zo da labari irin na alqur'ani. Ma annahum umara'ul balaga, tare cewa su sarakuna ne na iya faɗi, wa salatinul fasaha, sarakuna ne na fasaha, amma ina, lakin ajizu, sun kasa. Fadalla ajizu ala anna alquran laysa min kalam albashar, kasa wasu sai ta tabbata mana cewa lalle alqur'ani ba magana mutum bace, bal huwa min kalamillahi azza wa jal, yana da cikin maganar Allah subhanahu wataala. ولهذا قال saboda ne Allah ce falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Wa ma'a quwwatil mu'arada, tare da cewa akwai ƙarhiwa, suna da ƙarfi na iya mu'arada, tunda larabci ne kuma shi suke da ƙwarewa gare shi. Wa quwwatil balaga, ga ƙarfin balaga, wal fasaha, ga ƙarfin fasaha, amma ina, ajizu an yatu bi hadithin mithli, sun kasa zuwa da irin alqur'ani. Fa mastata'u, ba su iya samun iko su yi haka din ba. Fadalla zalika ala anna Muhammadar rasulullah, wannan sai tabbatar mana cewa lalle Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lam yataqawwalu, ba kago shi yayi ba. Walan yasadi an yati bi mithli, kuma shi kansa annabi Muhammad da a ce ya zo da iri ne, bai iya zuwa da iri ne, dan abu ne daga wurin Allah ba daga wurin shi ba. Wa fi qawli falyatu bi hadithin mithli, malan cewa da Allah ya ce, cewa da Allah yayi falyatu bi hadithin mithli, kalimatu hadith, kalmar da Allah ya ce hadith nakira, kalma ce wadda an nakira. Wan nakira tadullu ala al-itlaq, ita kuma nakira tana nuni akan itlaqi. Ka kowane irin magana, kowane irin hadith, ba dole a kowane irin magana su zo da ita. Lakin jaa fi ayatin ukhra, wata aya ta zo cewa anna Allah qala am yaquluna iftara falyatu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum. Wani waje ce Allah ce falyatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat. Wa jaa fi ayatin ukhra al-ikhbar bi annahu lan yastati ahadun an yu'arida al-Qur'an. Sai wata aya ta zo ta ce ba mai idar irin al-Qur'ani, wanda mun karanta ta, qul la in ijtama'at al-insu wal jinn Fata bayyana butlanu qawlihim, sai zan magana su da suka ce taqawwalahu sai ta ɓaci, yanzu magana banza ce da ƴan kaguwa ai kuma ku kago. Da yan Allah tahaddahum, domin Allah ya kalubalance su an ya tubi mithlihi in kanu sadiqin fi da'awahum. To tunda kun ce kagowa ai kuma ku zo da iri ne, an ba ku dama, walakin nahum ajizu, sai gashi sun kasa. Thumma qala Allah ta'ala, sai Allah ya ci gaba da bayani mustadillan bi rububiyyati ala uluhiyyati, yana ba da hujja dalili akan rububiyya tai akan uluhiyya tai. In ka da rububiyya Allah, to dole ka da uluhiyya tai. An fahimta ko? To sai ya ce am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin su yanzu ba su dibin kansu? Su ɗin ba su dibin kansu, ko an halice su ne kawai gaban za ba tare da wani abu ba? In ka ce ai kai da innaka da babanka suna halice ka, to su halice su. Ka ce kakannin su, kakannin su halice su, dole za a tuƙi. An fahimta ko? Dole za a tuƙi, za a kai gaya. To wannan istidlali ne Allah yake so ya musu, ya hujjace su. Yace a khuliqu min ghairi shay'in, bal a khuliqu min ghairi shay'in, shin ko an halice su ne ba wanda ya halice su? Am humul khaliqun, ko su ne halice kansu? Duk kafirci mutum bai ci ma shi halice kai ne. Da an tambaye shekara ta nawa, yace shekara ta 80. To shekara 82 kana ina da sun ka gabata? Shekara 82 a ƙara shekara biyu suka shekarun ka kana ina? Haka bai baka ansa. Wani shekara kana ainihin yanzu na shekara 80, to shekara 85 da sun gabata kai kana ina? Hal ata al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ai kowa akai ka shi an yi lokacin da kai ba a san ka ba, ba a san ka ba, ba a san ma za a yi ka ba. To wannan hujja ce Allah ya fara bi musu hujjoji. Shi yasa Jubair dan Mut'im da ya ji ya ce don Allah Muhammad ya bari haka yana hada shi da zumunta, a bari haka kan bala'i ya sauka. Duk ya ji magana gaba ɗaya babu ansa. To amma shi kaga Allah ya ce maka san dai wannan ayoyi musulunta. Amma wanda Allah bai kaddare imani ba, wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyi da gargaɗi ba su da amfani, ba su wadatawa ga mutanen da ba su da imani. Allah ya ƙara mana imani, Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, Allah ya gwada mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon kinta. Tambaya ce ko? Wanda ke tambaya ce, ni na kasance ina sallah kuma na san ina kyautata sallata, amma kuma ba ta hana ni aikata zina, ba ta hana ni aikata zina ba da kuma abun ƙi ba. Menene hukuncin? Ya ƙara kyautata sallah ta dai. Ai Allah shi ya faɗi ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle bincike sallar nan dai da kyau, ya bincike zuciya ta ga sallah din. In yana ganin yana ta dole da aka so, to ya bincike zuciya ta, ya zuciya ta ɗauki sallah din, wani matsayi ya ba sallah din, ya dibi zuciya ce. Magana Allah ita a gaskiya. Lalle ya kyautata, in ya kyautata zai ga canji in Allah ya so. Allah ya samu dace.
Amin.
Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.